Bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau.
Ba ga Fatima ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawo police report?
Abin da ya kamata yanzu mu yi kenan.
Wallahi na baka daga yanzu zuwa awa 24, wallahi ka fito min da matata. Idan ba haka ba, duk abin da ya faru da kai kai kaso. Zo mu shi.
Wayo! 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 Na shiga dukan fito. Dan Allah ya Allah bai, wallahi ina da magana.
Kai ne baka jin magana.
Allah bai, wallahi tallahi daɗin ma makancewa ne, amma yanzu ido na ya buɗe. Dan Allah dan annabi, wannan ba shi da imani yalla bai, ka dube shi, ya lafta ta yake. Yalla bai, dan Allah a taimaka a kiran DPO. Gagadi cikin sa ya bi ku adalci dan Allah ya zaba.
Da ka gaya mana gaskiya da tuntuni ka fita daga wannan azaba.
Wallahi yanzu gaskiya zan faɗa yalla bai. Wallahi.
To muna ji, muna ji, gaya mana.
Yalla bai.
Wannan ya ce
Yalla bai. Kai mana. Wallahi. Wallahi yalla bai, na tuna. Ashe wani ɗan iska sarauta.
Da ka ce min baka sani ba.
Wallahi yalla bai. Wallahi basira ta ce ta ɗauke yalla bai. Dama kullum wallahi. Kadda ya da gaya mun. Mugun ji da mugun gani. Allah ya kare.
Mu ne mugun ji da mugun gani ke.
A'a yalla bai, wallahi ba ku nake nufi ba, sarauta.
Sarauta.
Wallahi sarauta na tuna shi ya karɓi daga ce mun zai je maulidi.
Wow.
Wallahi ba maulidi ya tafi. Yaudara ta yi.
To shikenan. Babu matsala. Za ka taimaka mana wajen mu je mu kamo shi a sarauta.
Yalla bai, wallahi sarauta kama shi shi ya komai sauƙi in dai da zabadi wallahi.
Zabadi. Menene zabadi?
Yalla bai, ai mata in dai da mata zai kamo.
Oh. To shikenan. Amma ka sani idan fa har baka taimaka mana wajen kamo shi ba, zaman ka a nan ya zama na dindindin.
Inna lillahi, dan girman Allah yalla bai. Wallahi ni kaɗai kan da ta yi.
Ba ma wannan ba. Akwai wannan motar da a sakamakon bincikenmu mun gano shekara 2 da ta wuce an taɓa fashi da shi.
Bazukata?
Sosai ma.
An yi yalla bai, a dai bincike a ƙara bincike.
Saboda haka inspector zai zo domin a je a kamo shi sarauta.
To ya yalla bai, godiya nake. In dai sarauta ya zo ku taimaka ku sake yalla bai. Taka sawun ɓarawo ne.
Kapta.
Safwan. Ka faɗa mun gaskiya.
Wace irin tambaya ce wannan Khalil? Yadda fa ka ji labarin na ni ma haka na ji. Ya kuma zaka zo kana tambaya na ina Fatima take?
Ai ni Safwan gaba ɗaya na tsorata. Na tsorata da Allah.
Ke? Dama zaman da muke da kai kenan kana zargi na?
Ai kan jiki ne zargin ka. Saboda abubuwan da ka aikata a baya sun fi wannan muni.
To kaga malam, ba ni da masaniya akan wannan maganar. Da za ka taimake ni ka taya ni tunanin ina Fatima ta shiga, da ya kuma wannan.
Ai ni kaina a kulle yake. Ba ni da wata idea.
Khalil, ka tabbata Fatima na son auren nan?
Ya za ka faɗi wannan magana? Bayar kana gani a gabanka, a gaban shi aka ce ta zaɓi wanda take so kuma ta zaɓe shi. Kuma kaga gayan nan celebrity ne. Ba ma ita ba, mutanen gari kowa na son shi. So ba wani maganan dole a nan.
Har yanzu zuciyata ta kasa gamsuwa cewa Fatima ba ta sona. Kana kallon yadda take kallona. Da ka kalli cikin idanta, za ka tabbatar da maganar da nake. Akwai alamar tambaya na.
Kamar kai ka ce ne tunanin inda Fatima ta shiga ko? Eh. To kai ma da za ka ci gaba da tunani. Da ya fi ma. Dan dama na iya tunanin cewa baka da hankali.
Don wannan maganar da kake yi irin ta mahaukata ne.
Ni ne mahaukaci, Khalil. Kaga wannan maganar da kai? Za ka maimaita.
Allah ya sa, dan ni ma na fi son hakan.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Hello? Anti Sagayya? Ina yini? Anti Sagayya, ba wannan ba ma. Ba maganin biki na kira ki yanzu fa mu yi ba. Kin san me yake faruwa? Ba mu ga Fatima ba. To sai sa ina kira ki saboda na kusancin ki yafi ƙarfi fiye da namu da ita. Sai sa na kira ki, maybe kila zaki san inda take. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne haka?
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Iyayena.
Me ya faru lafiya?
Ofisa, wallahi wannan abokin sarauta ne.
Me ya muku ne?
Ka ku gan shi lambu-lambu, billahi lazi tsohon ɗan taba ne, a nan bayan layin yake, kuma sunan sama bil adama.
Wallahi wa in. Yalla bai mada. Waye sarauta?
Labai.
Mu jami'an tsaro ne, kana ji na ko?
Jami'an tsaro. Ni da hanya ta haɗa mu yalla bai.
Wallahi labai tsohon ɗan taba ne, a bayan
Madagwal.
Okay.
Inna lillahi wa inna
layin me yake bil adama ma sunansa.
Ka ma san shi kenan.
Wallahi na san.
Duba, ni ban san jin wani zance, wani magana.
Inna lillahi
Inspector,
Yasa.
wa inna
ka mu riƙe mun shi. Wannan aje
Wallahi labai tsohon.
yanzu Madagwal da mutunci.
a yi ligis da shi. Eh, gani shi ki is a criminal.
A wani mutunci kai na ma farauta
He's a criminal.
Go, go, go.
kai.
Mu je mana.
Je da wuce, a wuce da shi.
Allah bai.
Ya aka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Okay, nan ne?
Wallahi a nan yake.
Okay. Ah, kai, zo da Allah.
Yalla bai. Yalla bai. In za a yi a dan Allah a ce mai ya zo yanzu BBC.
Okay.
Da gudu za a gan shi. Ita kaɗai.
Ganin gidan ka ce yana kira kusa. Ah, inspector.
Yasa.
Dawo da shi ta nan wurin. Okay, sir. Kai zai tsaya ta nan wurin. Position a wurin. Shiga da shi ta nan saboda yana shigowa.
Yayi nan yayi.
A, ke sweetie? Ah,
Yawwa Allah bai.
Good.
Madagwal kuma lafiya?
Na rantse da Allah Allah bai shi ne.
Okay.
Wallahi ba mai raba mu da kai sai Allah yau. Ka ci amana ta ka ci amana ga suwiti a bakina kwana ne ina shanta.
Madagwal sweetie fa aka ce mun fa. A,
Kai, za ka sha babban sweet a can office idan aka eh.
Yawwa ofisa, wannan ya ci amana ta, ya ci amana bazuka.
Okay, inspector.
Don haka yallaɓai a yi duk binciken da ya dace a kansa.
Yes, sir. Rike mana shi.
wallahi
Okay, sir.
Yallaɓai ni tun da kaga yanzu na an samu mai laifi ai ni
officer, wallahi ni islamiyya ta.
Eh.
sai da sabon ku na gode Allah ya saka da.
A'a, kai, ka je ina ai kana nan mutumina. Babu inda za ka je saboda za mu je mu ci gaba da investigation a office.
Ina yallaɓai yallaɓai no exhibit no complain
Wallahi
Ai babu
officer.
oga ni islamiyya ta ma nake
abin da
Let's go,
tunani.
Inspector, mu je su ba na son mu je.
let's go.
Let's go. Ni ban san shi ba.
Kai, mu je.
Ka san ni ba?
Ni ban san ka ba.
Order rascal.
Allah ne ma.
Mu je. Kai.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau.
Kai, za ku faɗa ko ba za ku faɗa ba?
Wallahi ka gashi nan. Wallahi wata iska ce shi nake ita.
Kai, ci gaba da dukansu.
Wayo! Wayo na kashe ni. Wayo na mutu. Wayo! Wayo! Wayo!
Sun faɗa ko ba su faɗa ba?
Ai oga kaga dan iskan nan. Oga kaga wannan dan iskan shine na duk ya haddasa wannan tsiya, shi ya kashe yarinyar nan.
Kai, ka rena mana wayo. Da ka ce wannan ne.
A kai kuma ne ka nan? Wallahi yalla bai ni ba taba ganin wannan ba. Ne ka nan wajen yanzu kuma?
Na gaya maka. Da yake faɗa gwan ɗan hau ne shi ya sa na masifa. Ban san hawa ba.
Ka sa kanka.
Ban san sauka ba.
Gulma ce ta kawo ka. Wallahi wallahi yalla bai. Mutum biyar kusa suna duka na fa.
Shi ne dalilin da ya sa da mai gidanku nan ya turo mu fitar da kayan gidanku shi ne
Yalla bai, wallahi tallahi ba ni ba ne. Wallahi wallahi ba ni ba ne.
A kai kai kai.
Kan magu Wallahi sagi ne, sagi ne wallahi.
Wallahi dan iska ne.
Sagi.
Sagi. Kai, kai. Sagi.
Sagi.
Kai ka raina mana wayo. Waye kuma sagi?
Wallahi sagi ne. Sagi baka san
Oga, ni wannan kawai na sani. Wannan shi na sani.
Kai, wane ne sagi?
Sagi abokina ne kuma ga wanda ya kawo shi nan gurin. Wallahi tallahi.
Abokinka a ina yake?
Eh, to ni dai ban gan shi ba kwana biyu, amma akwai wani yana yawan zuwa wani ƙauye gurin wani ogansu. Sunan shi Ghost.
Ghost.
Eh, sunan shi kenan.
Ghost.
Eh.
Ghost.
Eh, Ghost.
Karkace min na ƙauyen Sandarka.
Eh, a can ɗan sunan ƙauyen da yake kenan.
Yalla bai.
Sandarka.
Wallahi ne ma a gurin sa na sai bazuka.
Ka ku duka.
Wallahi a gunsa na sai bazuka. Tsautsayi.
Dan Allah ka ku Sandarka.
Ghost. Okay. Okay. Constable.
Yes, sir.
Kaɗan.
Barka da yin labai. Ya ƙoƙari.
Lafiya na.
A dama gurin ku zan je saboda wata magana.
Okay, lafiya ko?
A lafiya ba lafiya ba, saboda magana ce zan je akan satar ganuwata da aka yi.
Okay.
A wato yalla bai, akwai mutum biyu da nake zargi wanda su suka sace kanwata. Shi Safwan kenan, mijin nata, tsohon mijin nata, da kuma mai neman ta.
Kaga, ka san menene? Kawai ka bar magana ma. In yaso mu karasa office, daga nan yaso sai ka ba mu full details ko?
Office kuma yalla bai?
A babu damuwa, babu damuwa.
To shikenan.
Kaka mu samu sai ko?
Ai. Allah ka raba mu da mala'ikun duniya kaji. Wannan a duniya ma fa kenan ba. Ina ga mun je lahira. Ba kai magulmaci ba, munafiki. Ka gan mu mun taho ka sabe mana. Kawai ka zo ka ji kwakwab ka je ka yaɗa na alayi. Yasa wallahi na sa suka yi ma wannan rubutu. Oke, da yawa ne yake ji.
Na tsaya in ji me yake faruwa.
Ai ko ka ji a jikinka. A ai gashi ka ji a jikinka mutumina. Kai.
Allah ya isa. Ni yanzu ba iyali ba, bare in je a yi min ruwan zafi. Ka cuce ni. Wallahi Allah ya isa.
Da bai isa ba zai yi uwarka. Kai, ai dama Allah isasshe ne. Wallahi tallahi. Ni ma ba sa ni aka yi a hauyan nan ba. Iri-iri sarauta ya zo ya jefa ni a bala'i. Sarauta Allah ɗi ne ma daidai gwargwado. Kai. Kai ni kace Allah ya isa. Da bai isa ba zai yi uwarka ne. Hakurin ni ma ina zaman zamana sarauta ya zo ya jefa ni a hauya. Gaskiya fa na ji jiki. Ni a wahala ba zuka a wahale. Sai da ita zan yi ma a huta munafukai. Ba dama ka yi abin arziki an sa ma ido.
Falmata, haba dan Allah, ki tsaya ki saurare ni mana. Haba Falmata, tun daga can baya nake binki, kin kike tsaya ki saurare ni. Me haka?
To ba kai ba ne da nace ka kawo min hanjin ligidi ba ka kawo ba?
To saboda hanjin ligidi ne ke ta bani wahala tun daga can baya ina kiran ki. Eh? Subhanallahi.
Falmata, waye ne wannan? Kai kuma abin da zan maka ina so ya zama izina ga 'yan ƙauyen nan na Sandarka. Falmata, abin da na wannan mahalukin yana so ya zama izina ga 'yan ƙauyen Sandarka. Shi ya sa Muke shiga birni, duk wani iskanci na birni da na ƙauye mu ɗauke shi. Falmata, je gida. Je gida mana!
A'a. Yau na ganka da motan Alhaji ne.
Eh wallahi ya ga dama ya bani. Khalid, wai katin nan fa na bikin su Fatima.
Ah, yana jikina. Ina amma
Bude ciki. Ka gani a nan.
Safwan, da Allah ka dubi mu. Wannan rubutun kawai ta tuno muku da rayuwar da kuka yi.
Ba haka take nufi ba. Kuɗi yanayin ce manyan baki suna zuwa wajen da ƙanana ne. Akwai abin da take nufi. Kana da biro?
Ina da biro. Ka ta sa yau ina yau.
Na fitar da manyan baki. Sandarka.
Sandarka ai wani ƙauye ne nan kusa da
Ko?
Tabbas. Sandarka suna wani ƙauye kusa da
Ƙauyen Sandarka. Babu shakka Fatima tana can.
Mafi yawa mukan ji labarin Bitcoin, Ethereum, Tron da sauransu, ko kuma a dunkule a ce mana cryptocurrency. Wai shin menene cryptocurrency ɗin nan ne? Cryptocurrency kuɗi ne masu hauhawa a kodayaushe, waɗanda aka kira su da secured digital currency. A taƙaice dai kawai banki ne na yanar gizo mai suna wallet. Daga ciki kuwa sun haɗa da Bitcoin, Ethereum, CMDX da dai sauransu. Shin ko ka san cewa siyan cryptocurrency ya fi aje kuɗi a account? Kai tsaye kuma a koda yaushe cryptocurrency hauhawa suke. Yanzu zaka siyi coins, yanzu ya ƙara daraja. Kuma yanzu ka saida shi ka ninka kuɗinka. Ko ka san cewa a minti ɗaya naira 30,000 na cryptocurrency za su iya komawa 60,000? Ina masu neman sana'a, to ga fa dama ta samu. Kai har ma waɗanda ke da sana'ar, kar ku sake ku bari ta wuce ku. Ku sayi cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum ko CMDX ku aje a wallet ɗinku ta cryptocurrency. Kai tsaye ƙara daraja suke. Da zarar ka ga damar saidawa, sai ka siyar ka ci riba. To amma shin wai ta ake sayan cryptocurrency ɗin nan? Ina ake ajiye shi kuma ina ake saida shi? Kana son sanin yadda zaka fara, ka iya sannan har ka ƙware a kasuwancin cryptocurrency? Kai tsaye an ta YouTube ka yi searching ɗin Abdul Tech and Crypto. Channel ce da aka gina ta musamman domin cryptocurrency. Tun daga yadda zaka buɗe wallet, siyan cryptocurrency da saidawa. Bugu da ƙari ma har da shahararren abin nan wato Inks Nation. Kai dai kawai ka danna subscribe a tashar Abdul Tech and Crypto, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar sun ɗora sabon bidiyo. Kar ka manta, kuɗi masu hauhawa sun fi na banki. Kai dai kawai ka shirya. Abdul Tech and Crypto tana jiranka.
Kamar yadda kuka sani, sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a masana'antar Arewa Comedians, sannan kuma jarumi a fina-finanmu na Kacalla Investment. Ina ma abota kallon comedy masu kyau? Ku zo mu yi subscribing YouTube channel mai suna Adabi 24. Adabi 24 channel ne da ke kawo manyan comedy series na Hausa. Yawwa, suna saki ne a duk sati. Ku zo mu yi subscribing Adabi 24 a YouTube, sannan mu danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in sun saki shirye-shiryensu za mu kalle su kai tsaye a wayoyinmu. Bayan haka, Akwai YouTube channel ɗin nan namu mai suna Jafar Y Kwaribi, shi ma channel ne da ake yin abubuwan da ya danganci addini. Kwanakin bayan muku magana akan cewa mutanen mu ba sa son yin subscribe ɗin irin waɗannan tashan. Ban san meye matsalan ba, ko dan an ce addini an fi son nishaɗi. Yanzu bara mu gani. Ina son mu samu a waɗannan channel ɗin guda biyu, ina son subscribers 1000 insha Allah, don Allah taimaka a ba mu. Mun gode sosai. Naku mazaje ne.
Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata?
Lokacin yake zama Ustaz.
Abin nan fa na rana ɗaya ne. Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka.
Yanzu ina za mu je?
Jamila Makira.
A baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki? Idan na ga uwa kin daɗe a rana.
Ka san ko ni matan aure ce?
Na haɗu da kamilalliyar mace.
Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya?
Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki.
To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki.
To me sai ka wani rantsewa?
Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa, babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabonka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira.
Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, zaka wuce mata aurenka.
Tunda ka rantse ka je.
Baiwar Allah, baki gaya mana sunan naki ba.
Ni suna na Jamila Makira.
Yayi nauyi da yawa.
Amma ni ban ga aibun hakan ba.
Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata.
Haka kuke gani.
Tunda muka ɗauko ta ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna ko?
Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mun magana.
Sanda ka ɗauki alƙawari baya.
Sun haɗu da ƙaddararsu, sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu, duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira.
Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i.
Ai bai kamata ka gaji ba.
Kakata ta rasu.
Ai sauƙi ya samu.
Ya fi na je jana'izar kakata?
Sai ka gama da uzuri na sannan ka je naka.
Biki na fi saura sati ɗaya.
Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira.
Ba kya gani na da shigar kamala?
Sha shisha.
Ina da wani babban uzuri ba a gabana.
Ban gane kana da uzuri ba.
Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba, shi yasa.
Kana da babban uzuri amma ka ɗauko ni daga inda nake tsaye.
Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibek, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishari.
Malam ɗan gaya mun a
A ni ban zo da ATM.
Wannan kuma da na ciro a motar ta ya isa.
Labari tsarawa tare da ba da umarnin shirin Malam Aminu Asaraf.
Ai duk wanda zai ci abinci da shedan dogon cokali ke samu.
Malam ban gane ba fa, na ga kana ta haɗa rai ne.
Jamila Makira.
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Suwaye?
Mazaje ne.